Sunana Buhari Altine.
Daga ina?
Daga Zugurma.
Zugurma ta wane yanki?
Mashegu Local Government.
Na ganka nan kotu, me ya kawo kotu ko me aka kama ka da shi?
Eh, ba kama ni da komai ba.
To me ya faru aka kawo kotu?
Eh, mun je mu yi sata ne.
A ina kuka je ku yi sata?
Wata unguwa ce can, ban san sunan unguwar ba.
Me kuka je yin sata?
Wayoyi mun ka je mu sata.
To sai me ya faru bayan kun saci wayoyin? Kun saci wayoyin ko ba ku sata ba?
Ba mu kai ga sata ba.
To ya aka yi aka kama ka?
Eh, abin da ya sa an ka kama ni saboda wanda mun ka je tare da shi da ya buɗe gida sai ya shiga. Kamin dai ya buɗe wani gida, ya shiga wani gida sai ya ce a gidan ga babu wuta, ba za su sa wayoyinsu caji ba.
Ma'ana da dare kenan kuka je kuko da rana?
A da dare mun ka je.
Daren jiya kenan?
Eh, daren jiya.
To ina jin ka.
To shine sai akwai wani gida nan maƙocin shi mai wuta. Sai shi abokin nan sai ya shiga. Da ya shiga sai ya hito ya ce mini ya ga wani ɗaki nan buɗe amma mace ɗaya ciki ɗakin, ya duba bai ga wayarta ba. Amma akwai ɗakin da ke fesin wannan ɗakin. Akwai ɗakin da ke fesin wannan ɗakin. Yanzu in duba mishi ɗakin nan na matan nan ya buɗe wannan ɗakin. To shine ko da ni je ni tsare mishi wannan ɗakin saboda gudun kada matan nan ta ji motsi ta hito ta riske shi. To bayan ya buɗe ɗaki sai ya tura. Ko da ya tura ɗakin, ashe mai ɗakin na nan a shirye, yana nan da adda shi. Sai ya sa mai sara da adda. Daga nan sai mun ka gudu.
Wa ya sara kenan?
Ya sa ma abokina sara da adda, shi da ya tura ɗakin.
No.
Daga nan sai mun ka gudu. Bayan mun gudu shine sai sun kai ta bina. Sun kai ta bina, suna ta bina. Da sun ka bi ni sai guda cin mini sai ya buge ni da sanda. Da ya buge ni da sanda sai na ƙara gudu. Don na aza shi abokin guduna ne. Ina batun tsayawa sai ni ji an buge ni da sanda. Sai na ƙara sheƙawa da gudu. Bayan na sheƙa da gudu sai ya ci min ya ƙara buguna da sanda.
Shi abokin ɗan uwan naka yana ina?
Ɗan uwan nawa ya gudu.
Yanzu ina za a gan shi? Na ne dama inda kuke zama?
A nan garin babu inda muke zama.
Yau ka shigo nan garin?
Shekaran jiya mun ka shigo.
Shekaran jiya?
Da rana ba.
To amma kuma yau an ce an kama, akwai wani wanda aka ce an samu gawa na mashin da aka kashe wani. Yanzu kuma ku ga kun taka samu ɓarawo. Yanzu kenan ya alaƙan ka da wancan aikin yake?
A ni ban da alaƙa da wannan aiki.
Ba ka da alaƙa da shi?
Saboda ko da abun ya faru ni ina ga hannu an kama ni.
To dama dai ku kun shigo sata, dama aikin ka ne yin sata ko da a yanzu ka fara?
Eh, gaskiya na ɗan kwana biyu ina ɗan yin ta.
Ka kwana biyu kana yi? To yanzu gashi an kama ka, dubu ta cika ga ya ga ka hakko kotu ma ko mu ce ya kawo ka kotu. Yanzu ya kaji da aka ce yanzu kana wanga aikin kuma gashi an kama ka?
Gaskiya ban ji daɗi ba.
Kana da iyali?
Ina da mata, ina da ɗiya biyar.
Ɗiya biyar. Su ina suke?
Suna nan Zugurma.
Me suke can?
Noma ne aikinmu.
Sun san kana wanga aikin?
Matata ba ta sani ba.
Ɗiyanka fa?
Duka ba su sani ba.
To wa ke taimaka muku?
Eh to ni da yake ina ɗan kasuwanci na sai da takalma haka. To wani lokaci in zan hito zan ɗan nuna mata da cewa zan hita zan je kasuwa. Da sunan zan je in sayo takalma kamar nan Kwantagora wurin 'yan sari. To in na hito wani lokaci kaga zan ɗan yi kwana biyu, in na samu kuɗi sai in biyo in sayi irin takalman nan ne na roba. Sai in saye sai in koma ina ɗan kasawa.
Bayan ka je ka samu 'yan kuɗaɗen ka na sata kenan.
Eh.
Sai ka sayro takalman ka wuce can garin ku kenan.
Eh, ina ɗan kasawa ba.
Amma an ce kuna da mai gida mana. Wanda kuke zuwa in kun sa ta kaya kuna kai musu suna saye.
Ba mu da mai gida. Mai gidanmu dai mai cire muna abun gano.
To ya kuke in kun sato wayan kuke sayawa?
Eh, zuwa muke, akwai wani wanda ke cire mana turaka. A nan Bosso, nan Minna.
Nan Minna.
Eh, in ya cire mana turaka 10,000 ne yake cire mana turaka.
Yanzu aka je ka san shi?
Eh, na san shi mana.
Amma ka san ya san cewa ku wannan wayoyin da kuke na sata ne kuke hawa mishi?
Eh, ya sani mana.
Amma kuma yake yi?
Eh.
Nan Minna yake?
Eh.
Idan ya cire mana, sai ya ba mu wayoyin, sai mu je kasuwa.
Sai ku je ku sayar.
Eh.
To a wayoyin da kuke sayawa a kasuwan, kun gaya musu cewa ku ainihin memba ne na sai da wayoyi, ko da sun san cewa kuna sato ne kuna zuwa kuna kaiwa kasuwa?
A ba su san muna satowa ba.
Kun nuna musu cewa ku memba ne kenan? Shikenan yayi. To yanzu wani hukunci kake so a maka dangane da wannan kamu da aka maka?
Eh, gaskiya ina son a sassauta mini, a yi min sauƙi saboda ina da iyali.
Ka yi nadama?
Na yi lidama sosai.
Ka tabbata ka yi nadama?
Wallahi na yi lidama, kuma zan je in Allah ya taimake ni wannan sana'a ta takalmi in riƙe ta, kuma in riƙe halalina. In kama yin ta da halalina na kaina.
Ka tabbata?
Na tabbata insha Allahu, saboda yanzu kaga wannan abun da an ka yi mini ai abun kunya ne, saboda duk bidiyon gada an ka yi dole sai ya isa ƙasa wa ƙasa. Sannan akwai wanda zai gane ni kuma ya ga ya san ni, ko ba haka ba? To kaga wannan abun kunya ne, mutum ya gane ka yana ɗaukar ka da daraja, ya ji an ce ka yi wannan abun ga waya a yi posting ɗinka, kaga wannan abun kunya ne, ko ka koma ba za a kalle ka da daraja ba. Bayani na gaskiya, ni fa ba ni ɗauki mashin ba. Tabbas ban ɗauki mashin ba.
To wa ɗauki mashin?
Wani yaro dai ne ya ɗauki mashin cikin abokanmu. Ai ba jiya an ka ɗauki mashin ɗin ba.
Yaushe aka ɗauke shi?
Ina ganin zai kai kwana 3. Ka gane?
Muna jin ka.
Ko lokacin da za mu zo wurin nan, ya ce mana kada mu zo ta gehen nan, ya yi aiki wurin nan, ya ɗauki mashin. Tabbas kuma shi Alhaji Sani ya kai mai, shi yake hulɗa da shi.
Alhaji Sani? Shi ke sayan kaya wurin ku kenan?
Shi ke sayan masuna na sata ba.
A wurin ku? Wani Alhaji Sani?
Alhaji Sani, ai ko da zan ya zo nan station ai.
Ɗan garin gani?
Alhaji Mustapha.
Alhaji Mustapha.
Da nan abun ga yake. Ba ɗan garin ga da kawo yake, sai ya dawo nan wurin nan.
Duk mashin kuke sai shi kuke kai mawa?
Sai ya dawo nan wurin.
Duk mashin da kuke sai shi kuke kai mawa wanda kuke satowa?
Ni ban ɗaukan mashin, amma ina da sata ta wayoyi haka da buyi, amma ban satan mashin.
Amma yan uwanka masu satan mashin in sun sata shi suke kai mawa?
Eh.
Yanzu na jiyan yana ina? Wanda aka sace na mai anguwa yana ina yanzu? Shi aka kai mawa ko?
Shi an ka kai ma, shi Mustapha shi an ka kai ma.
Shi ma Alhaji Mustapha. Kana da hujjan cewa shi aka kai mawa?
Eh, ƙwarai. Saboda yaron ya bani sirrin cewa shi. Sannan kuma na san suna hulɗa da shi ba tun yau ba.